Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. Wato jama'a suna mun tambayoyi makamancin haka, kamar cewa wato yaushe ne za a yanke hukunci, sannan kuma yaushe ne za a fara sauraron karan jihar Kano. To a yanda suka bayyana cewa, wato alƙalan suka nuna kuma suka bayyana ma jama'a cewa on 21 December shekarar 2023 za a fara sauraron wato karan jihar Kano. Sannan kuma yawanci jama'a abin da suke son sani nan shine, a'a, kotu za ta yanke hukunci ne akan wato Abba ne gwamna ko kuma Gawuna ne gwamna. Abin da jama'a suke son sani kenan. To mu ma kai tsaye abin da ya zo mana shine, wato kotu ta ba da sanarwa ne kamar haka cewa za a fara sauraron shari'an, za a fara sauraron wato karan jihar Kano, which is za a fara sauraron wato karan da aka shigo da shi both sides, ba wai za a yanke hukunci ba ne. To amma zai iya yiwu maybe alƙalan in suka ce za a yanke hukunci ne, fine, babu nan cewa, amma a doka kan ba zai yiwu a yanke hukunci direct hakan nan ba. Ai sai an fara sauraron me aka kawo kotu. Sai an fara sauraron wani irin karan me aka kawo, akan mene karan yake, sai kotu ta ji mene ya kamata a yi. Sannan kuma sai a sa ranar yanke hukunci kamar da ake yi a kowane kotu, sai a sa ranar da za a yanke final a wannan hukunci akan abin da yake faruwa. A'a, idan Gawuna ne gwamna, za su faɗa cewa Gawuna ne winner. Idan ma Abba ne winner, za su ce Abba ne winner. Saboda haka kotu ba su sa rana cewa su yanke hukunci direct ba ne, a'a, za a fara sauraron shari'an wato jihar Kano wanda aka shigar da kara. So Ubangiji Allah ya sa wannan abu da za a yi, a yi shi a gama lafiya. Sannan kuma Ubangiji Allah ya sa duk wanda ya ci kayansa a ba sa, amma ban da fitina. So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.